Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala muryar zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin muta ce amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku tuna, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Ciwon Rai, wallafar Abdullahi Hassan Yarima. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda muka ce, "Na gode Allah da ya bani miji mai azanci da basira." Ta faɗa a cikin zuciyarta, amma a zahiri sai ta ce, "To ba ni hoton na gani." Miƙa masa hannu ta fuskar ta cike da walwala, saboda muhimmancin ta a wajena, sai dai ki sa hannu biyu ki karɓi hoton. Domin ita ce rayuwata, ba na jin zan iya son wata idan ba wannan ba. Ita ce jina, ita ce ganina, ita ce numfashina, ita ce bugun zuciyata. Lallai na yi dace da masoyi, ta faɗa haka a cikin ranta, yayin da ta matso ta karɓi hoton don ta gani, dama kuma akwai hotonta da ta nema ta rasa. Hoton an ɗauke ta ne tun tana ƙarama, mai yiwuwa shine hoton da zai nuna mata. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ta sa hannu biyu ta ce, "Ba ni hoton." Miƙa mata ya cikin gaggawa ta karɓa ta duba. Muryar sa sanye ya ce da ita, "Sunan ta Falmata." Faɗowa ta yi daga kan bene, ƙasa ce ta rufta da ita, mota ce ta kaɗe ta, harbinta aka yi da kibiya a ƙahon zuciyarta. Rufin ɗaki ne ya ruguzo mata tsakiyar kwanya, da a ce ɗaya daga cikin waɗannan haɗarurruka ne ya faru da ita, wato Maimunatu, da a ganinta ba lalle ne hankalinta irin ɗugunzumar da ya yi a halin yanzu ba. Ta so ta zargi idanuwanta sakamakon hoton da suka nuna mata, ta so ta zargi kunnuwanta a dalilin sunan da ta ji Nuraini ya faɗa. Fuskarta ta dace ta gani a jikin wannan hoto, kuma sunanta Nuraini ya kamata ya faɗa. Mantawa ya a maimakon ya ce Maimunatu ya ce Falmata, ko kuma dai wasa yake mata. Ta san shi mutum ne mai yawan barkwanci, tabbas ita yake so ba wannan ba. Tun suna yara suke ƙaunar junansu, domin haka ya za a yi yanzu? Maimunatu, kiran sunanta yayi ya dawo da ita cikin hayyacinta. Ƙura mata idanu Nuraini yayi, sai dai wannan karan akwai wani abu mai kama da fargaba da ya nemi bayyana a kan fuskarsa. Wataƙila alamun da ya gani a fuskarta ne ya janyo hakan. Maimunatu, me ya faru? Ko ba ta da kyau? Kyakkyawa ce, amma na fi ta kyau, ta faɗa a cikin zuciyarta. Tana da kyau. Da ƙyar ta iya furta hakan tare da ƙoƙarin bayyanar da wani fatalwan murmushi a kan fuskarta. A yunƙurinta na kawar da alamun damuwar da ta yi imanin cewa ya bayyana kan fuskar. Matuƙar ƙoƙari ta yi don ganin Nuraini bai gane baƙin zaren da ke ci gaba da sarƙe mata zuciya ba. A daidai lokacin da aka ƙwalla Nuraini kira daga can cikin gida, a falo ya bar ta ita kaɗai tare da alƙawarin cewa zai je ya dawo ba da jimawa ba. Ba ita kaɗai ya bari ba, su biyu ya bari, ita da hoton Falmata hannunta. Jite hoton ya yi mata nauyi, nauyi irin na dutsen goge tufafi. Nuraini na fita daga falon hawaye ya soma malala akan kumatunta. Hawaye mai zafin ƙona zuciya, zafin da ya zarce na zazzaɓi. Nan take kanta ya soma sarawa, sai dai hakan bai hana ta ci gaba da ƙura wannan hoto idanuwa ba. Shin, me yasa Nuraini zai min haka duk da irin san da nake masa? Zai je ya mato wata ba ni ba. To da me wannan tafi ne? A matsayinsa na ɗan birni rasa wacce zai so sai wannan? Don da ganin wannan an san 'yar ƙauye ce, ko dai wasa yake min. Mai yiwuwa daga bisani ya zo ya bani haƙuri tare da tabbatar min da cewa wasa yake yi, ni yake so. Ta so ta yaga hoton, ta so ta yi wurgi da hoton. Wani abu ne ya soma yunƙurin hana ta numfashi, mai yiwuwa ma mafarki take yi, kuma ta kusa farkawa. Jerin gwanon tambayoyin da suka soma halartar kwakwalwarta ne suka tabbatar mata da cewa ba mafarki take yi ba.
Shin dama Nuraini ba ni yake so ba? Duk irin jimawar da muka yi muna tare, bai fahimci irin son da nake masa bane ko me? Ko kuma ya fuskanta kawai dai ƙaunata ce baya yi. Na sanar da shi irin son da nake masa, hakan zai sa ya manta da Falmata? Idan ya rabu da Falmata zai so ni kuwa? Ba ta so ya dawo ya same ta a cikin wannan yanayin. Ficewa ta daga cikin falon ta nufi ban ɗaki, ta wanke fuskarta. Ta so a ce akwai yadda za ta yi ta wanke son Nuraini daga cikin zuciyarta. Saboda muhimmancin ta wajena, sai dai ki sa hannu biyu ki karɓi hoton. Ita ce ganina, ita ce numfashina, ba na jin zan iya son wata in ba wannan ba. Maganganun Nuraini ne ke kururuwa a cikin ƙwaƙwalwarta, abin da ya hana ta sakat. Yanke shawarar kwana da yunwa ta yi sakamakon kasa cin abinci, sai dai wani ƙarin tashin hankali. Baccin ma gagarar ta yi. Zama ta a gefen gado gami da rafka tagumi tun bayan tafiyar Nuraini ta nemi maganin ciwon kai ta sha, sai dai ta gane cewa Panadol baya maganin ciwon so. Dogon lokaci ta salwantar cikin wannan yanayi na juyayi kafin ta miƙe tsaye. Safa da Marwa ta soma yi ba tare da ta damu da kunna fitilar cikin ɗakin ba. A zababben ciwo da ke rugurguza ƙwaƙwalwarta bai tayar mata da hankali kamar yadda labarin Nuraini ya tayar mata da hankali ba. Me yasa Nuraini zai yi min haka? Laifin wane nawa ko nasa? Gara tun wuri ki sanar da shi abin da ke ɓoye a cikin zuciyarki. Ba sai na faɗa masa ba. Saboda me? Saboda ya san ina son shi mana. Kada ki kuskure Maimunatu, babu zancen kuskure, tun da dama yana so na. Ya taɓa faɗa miki? Ai, ba sai ya faɗa min ba. Za ta yi wa irin son da kike masa ya bambanta da wanda yake yi miki. Haba, ya kike irin wannan magana? Kamar baki san irin shaƙuwar da ke tsakana da yaya Nuraini ba. Shaƙuwa daban, soyayya daban, amma abubuwa ne masu alaƙa da juna. Duk da haka dai, ina ganin gara ki sanar da shi. Maimunatu ta yi ajiyar zuciya bayan kammala tunanin wata hira da ta taɓa gudana tsakaninta da aminiyarta tun a wani lokaci a can a baya. Shin ko akwai wata hanya da za a bi don ganin an dawo da hannun agogo baya? Ta tambayi kanta. Sabon aikin da Nuraini ya fara garin Kazaure bai kawo wani cikas a soyayyar da ke gudana tsakaninsa da Falmata ba, don kusan duk sati yana zuwa wajenta sau biyu, idan kuma aiki ya masa yawa yakan je sau ɗaya a cikin kwanaki 7. Daɗin daɗawa kusan koyaushe suna ganawa ta hanyar wayar sadarwa. Tun da ka tafi, da daina gane lissafi kwata-kwata. Wata rana ce ta ce da shi haka yayin da suke hira ta waya. Saboda me? Saboda sabon malamin da aka kawo mana baya murmushi. Dariya ya kafin ya sauya akalar hirar. Falmata, akwai wata ‘'yar uwata da nake so ke da ita ku zama ƙawaye. Bayan Surayya? Ka san fa yanzu ni da Surayya mun zama kamar ‘yan uwa. Duk da cewa har yanzu ba mu taɓa ganin juna ba, sai a hoto da kuma yin magana ta waya. A me kike ci na baka na zuba? Wata rana ai sai kin gaji da ganinta. Ba zan taɓa gajiya da ganin ‘'yar uwarka ba, balle wacce kuke uwa ɗaya uba ɗaya. ‘Yar uwar da nake nufi yanzu wata ce daban. Ina kyautata zaton na taɓa baki labarinta. Wace ce? Maimunatu mana. Bata san dalili ba, kawai sai ta ji gabanta ya faɗi. Ganin irin matuƙar sanda Nuraini ke yi wa Falmata ya sa Maimunatu yanke shawarar barin kashi a ciki, tare da cikakken sanin cewa baya maganin yunwa. Ta gamsu da cewar ba ta da wani muhalli a cikin zuciyar Nuraini, kuma tana ji a jikinta koda ta sanar da shi a halin yanzu lokaci ya haƙure mata. Ba ta da wata mafita da ta wuce rungumar ƙaddara. Kawai ta yi haƙuri ta yi ƙoƙarin cire sansa daga cikin zuciyarta. Amma duk sa'ilin da ta yi yunƙurin hakan, sai ta ji kamar tana ƙoƙarin fitar da raƙumi ne ta ƙofar allura. Magana ta gama ƙarfi tsakanin Nuraini da Falmata har iyaye sun shiga. Tsayar da magana aka yi akan cewar da zarar Falmata ta kammala karatun sakandare za a ɗaura musu aure. Mahaifin Maimunatu ƙani ga mahaifin Nuraini shine kan gaba, domin Nuraini ba shi da wani mahaifi da ya wuce shi. Yayin da Maimunatu ta samu wannan labari, kulle kanta ta yi a cikin ɗaki ta sa hoton Nuraini a gaba, ta yi ta rusa kuka. Wasu hotunan an ɗauke su ne tun yana ƙarami, wasu hotunan ma tare aka ɗauke su har da ita. Ta yi ƙoƙarin yaga hotunan nan amma ta kasa. Mahaifiyar Maimunatu ta jima da fuskantar irin matuƙar ƙauna da ‘yarta take yi wa Nuraini. Tuntuni ta so ta yi wa mijinta bayanin halin da ‘yar tasu take ciki, sai dai ta yi nauyin baki. Yanzu kuma lokaci ya ƙure. Allah ya zaɓa miki miji nagari, ta faɗa hakan a hankali sa'ilin da ta dubi ƙofar ɗakin Maimunatu. Babi na 9.
Ya rage saura shekara guda Falmata ta kammala karatunta, Nuraini ya kuma samun sauyin aiki a wani sabon kamfanin sayar da motoci da aka buɗe a Kano, kusa da gidan kallo na Marhaba. Ba ƙaramin farin ciki ya ba, saboda a tsarinsa idan ya aure ya fi so ya zauna a garin Kano. Ganin mahaifinsa ne ya kuma samu masa wannan aikin. Sai da Nuraini ya rasa kalmomin da zai yi amfani da su wajen yin godiya ga mahaifin Maimunatu. Na samu labarin an samar maka wani sabon aiki ko? Maimunatu ta tambaye shi wata rana bayan da ya buga mata waya don su gaisa. Eh wallahi ba ƙaramin jin daɗi ne ba. Babu wani abu da zan iya yi wa Baffa face addu'ar Allah ya saka masa da alkhairi. Ka ji ka da wata magana. Dan uba ya samar wa ɗansa aiki wani abu ne? Wani abu ne mana. Iyaye nawa ne suka yi watsi da al'amarin 'ya'yansu? Sauya akalar hirar yayi, ya ce mata kwana biyu Maimunatu ina kika shiga ne? Jiya na fi awa 2 a gidanku amma ba kya nan. Ina kika tafi ne? Dan har maƙota na tura aka ce ba kya nan. Na san da zuwanka shi yasa na bar gidan, saboda ba na son muke yawan haɗuwa, domin son ka na barazanar illatar da ni a duk lokacin da na ganka. Haka ya dace ta ce masa, amma sai ta ce a maƙota ne aka aike mu ne da wata ƙawata. Kada ki manta, har yau fa ina bin ki bashi. Hirar ya kuma sauyawa karo na biyu. Wani irin bashi kuma? Oh, kin manta kenan. Ka tuna min. To shi kenan. Kin ce za ki haɗa ni da masoyinki. Ba ni da wani masoyi idan ba kai ba. Duk irin ƙoƙarin da na yi don ganin na cire sanka daga zuciyata. Abun ya faskara, kai kaɗai ne mutumin da zuciyata ta amince. Maimunatu ce ke faɗa a cikin zuciyarta can da ya ji shirin yayi yawa. Ya ce, Maimunatu yana jikin yi shiru ne? Ya katse mata wannan tunani da take yi. Ajiyar zuciya ta yi, ta ce kada ka damu, wata rana zan haɗa ka da shi. Ina jin zan roƙi wata alfarma a wajen Baffa. Wace irin alfarma kuma? A yi bikinmu lokaci guda mana. Yawun bakinta ne ya kafe, bata fahimci abin da yake nufi ba. Kamar yaya? Kin san yanzu Falmata ta kusa kammala makaranta, kuma da zarar ta kammala za a yi bikinmu. To me zai hana a yi bikinmu baki ɗaya a lokaci guda? Kuma har yau ko sunan masoyin naki ma ni biki faɗa min ba. A daidai lokacin wayar ta subuce daga hannun Maimunatu ta faɗi ƙasa. Ta kusa kammala makaranta, da zarar ta kammala za a yi bikinmu. Maganganun nake ta faman yin tsallan kwaɗo a harabar kwakwalwar Maimunatu. Tun da safe Nuraini ya shirin tafiya ƙauye wajen masoyarsa Falmata. Zuwa zai yi musamman don ya sanar da ita game da sauyin aikin da ya samu. Ya san cewa za ta yi matuƙar farin ciki, kamar yadda ta saba nuna farin cikinta ga duk wani abu da yake ƙauna. Sai da ya mata sayayya kamar yadda ya saba daga lokaci zuwa lokaci, wannan karan har atamfofi kala biyu ya siya wa mahaifiyarta. Tun tsawon kwanaki 3 bai ji muryar Falmata ba, ya neme ta har ya gaji bai samu ba. Sai dai dama hakan kan faru sanadiyar ɗaukewar sabis. Da isarsa ƙauyen ne ya samu mai babur ya kai shi gidansu Falmata. Bayan da ya sallami mai babur ɗin ne, sai Nuraini ya tsaya turus. Sai a sa'ilin ya lura da wani abu da a farko bai kula ba. Katuwar tabarma ce shimfiɗa a ƙofar gidan, yayin da mutane ke zaune jugun-jugun, fuskokinsu cike da alamun jimami. Shi menene ke faruwa? Ya buƙata. Jakar da ke riƙe a hannunsa ce ta soma faɗuwa, kafin wacce ke rataya kafaɗarsa ta ƙara masa nauyi. Ƙirjinsa ne ya soma dukan uku-uku bayan da ya fuskanci abin da yake faruwa. Zaman makoki ake yi, to waye ya rasu? Tun cikin talatalin dare mummunan ciwon kan Kulu ya soma addabarta, kamar a mafarki ta ji tashin ciwon kan. Sai dai bayan da ya farkar da ita daga baccin ne ta fahimci ba mafarki take ba. A lokuta da dama da suka shuɗe, ciwon kan tayar mata a ire-iren waɗannan lokutan. To amma abin nata ya yi sauƙi sakamakon wasu magunguna na musamman da take amfani da su. Nuraini ne ke samo mata magungunan daga birni, tana matuƙar jin daɗin magungunan idan ta sha su. Yunƙurawa ta yi ta tashi zaune gami da dafe ƙoƙon kanta da hannuwa biyu, kamar tana ƙoƙarin hana kan wargajewa. Ba tare da ta kunna fitila ba, ƙwayoyi biyun da ta watsa a bakinta kafin ta kurɓi ruwa, da ƙyar ta iya haɗiye ruwan. Sannan ta koma ta kwanta, kasa bacci ta yi, kasa tunanin komai ta yi, ƙaruwa ciwon kan nata yake ta yi a maimakon ya ragu. Kafin a fara kiran sallar asubahi zazzaɓin ya yi mata bargo, sai dai duk da hakan ta yi ƙoƙarin yin tasbihi da salati kamar yadda ta saba. Bayan da aka soma kiran sallar asubahi ne ta tashi Falmata ta hanyar kiran sunanta, sai kusan ƙarfe 6 na safe Kulu ta iya yin sallah a zaune. Tana idarwa ta koma ta kwanta. Ganin yanayin jikinta ne ya sa Falmata yanke shawarar cewa yau ba za ta je makaranta ba. Sai dai mahaifiyar tata ba ta goyi bayan hakan ba. To amma ko kunun ki ɗan sha mana. Falmata ce ta cewa Kulu Kafin ta tafi makaranta. Kada ki damu, zan sha. Da ƙyar Kulu ta iya faɗin hakan tare da yin wani fatalwan murmushi a ƙoƙarinta na ɓoye matsanancin ciwon da ke ɗauke da alƙawarin ruguza mata ƙoƙon kai. Sai dai murmushin da ta yi bai yaudari tunanin Falmata ba. Yau dan kika dawo daga makaranta zan sanar da ke wani sirri. Da wannan tunanin Falmata ta tafi makaranta. Har aka kammala toyawa da sayar da wainar ranar, Kulu bata iya fita daga cikin ɗaki ba. Ma'aikatan har cikin ɗaki suka shiga suka yi mata sannu, wanda wannan ba bakon al'amari ba ne ba, tunda sun santa da wannan ciwon kai. Mai Ramu sunan matar da ke jagorantar sayar da wainar, bayan da aka kammala cinikin wainar ne ta shiga ɗakin inda ta samu Kula kwance. Bayan ta kuma yi mata sannu, miƙa mata kuɗin cinikin da ta yi, nuni ta yi mata ta sa kuɗin a wani wuri na musamman. Kafin Mai Ramu ta bar gidan sai da ta yi shara da wanke-wanke, wanda suna ɗaya daga cikin ayyukanta. Bayan da Maimunatu ta tafi, ciwon kan nata ya ci gaba da tsananta, don Kula na iya buɗe idanuwanta har ta kai ta kawo ba ta iya buɗe su. A duk sa'ilin da ta yi ƙoƙarin buɗe su ma, wani matsanancin raɗaɗi ke barazanar ƙona su. Ciwon da ke a zalzalar ƙwaƙwalwarta bai hana ta tunanin Falmata ba. Sannan a sa'i guda ta soma mamakin idan har za ta sake ganin kyakkyawar fuskarta. Tana sa ran ko da a ce za ta warke daga wannan ciwon kan, ba lallai ne ta tsira da idanuwanta ba. Wataƙila daga yau ta zama makauniya. Gaɓoɓin jikinta ne ga baki ɗaya suka soma yin wani irin ciwo mara misaltuwa. Maƙogaranta ya bushe kamar yadda a sa'i guda yawun bakinta ya ɗauke. Ba ta taɓa jin kishi irin na wannan karo ba. A hankali ta soma jin numfashinta ya soma dakushewa daga jikinta. Ta tabbatar ciwon nan fa ba na tashi ba ne ba. Ƙoƙarin tashi zaune ta yi, ta ji kamar an ɗora mata buhun siminti a ƙirjinta. Ko ruwan da ke ajiye a gefenta ba za ta iya sha ba. Da ƙyar ta iya juyar da kanta a hankali kamar wacce aka ɗora wa sifirin. Da ƙyar ta iya juyar da kanta a hankali kamar wacce aka ɗora wa sifirin a wuya. Ganinta ne ya soma disashewa, sai dai duk da haka ta ci nasarar hangen abin da take son gani. Wato wani hoton da aka ɗauke su tare da Falmata suna murmushi. Ƙurawa Falmata ido ta yi har zuwa sa'ilin da ganin nata ya gama disashewa. A lokaci guda kuma ta ji harshen cikin bakinta ya ƙara nauyi. Bayan ta ci nasarar yin kalmar shahada, ta so a ce Falmata na tare da ita. Ta so a ce mahaifiyarta na tare da ita, matar da bata taɓa gani ba har zuwa yau. Ta so a ce mahaifinta na tare da ita, da murmushi a kan fuskarta, Allah ya mata rasuwa. Kasa gane komai ta yi a ranar, ji ta kwata-kwata ba ta jin daɗi, bata san dalilin faruwar hakan ba. Sai daga lokaci zuwa lokaci tunanin mahaifiyarta kan yi dirar mikiya a kwakwalwarta. Daga ƙarshe yanke shawarar komawa gida ta yi kafin ta tashi daga makaranta. Sai ta biya ta kasuwa ta siya mahaifiyar ta rogo. Haka kawai Falmata ta ji ƙirjinta na dukan uku uku sa'ilin da ta nufi gida. Cikin sauri sauri gudu gudu ta ƙarasa gidan. Tun kafin ta isa ta hangi jama'a da yawan su na ta faman yin alwala. Nan da nan ta sha jinin jikinta na cewar dab take da samun mummunan labari. Sai dai bata yi tsammanin cewa mummunan labarin zai kai ga haka ba. Bata damu da irin kallon da ta ga mutane na yi mata ba, ba ta son haɗa ido ma da kowa. Babban burin ta bai wuce ganin mahaifiyarta ba. Shin ko abin ne ya yi tsamari har aka kai ta asibiti? Ta tambayi kanta yayin da ta nufi cikin gidan ba tare da damuwa da yin sallama ba. Tana shiga ta tarar da matan makota, wasu na kuka wasu na sallallami. A lokaci guda abubuwan da ke hannunta suka zube ƙasa. Yin magana ta yi, ta so ta yi tambaya, amma kawai sai ta ci karo da amsa. Gawar mahaifiyarta ta gani ana shiryawa a cikin hanyar zuwa ban ɗaki. Falmata ta share guntun hawayen da ke barazanar cika mata ido sakamakon dawowa daga duniyar tunanin mahaifiyarta da ta yi, duk da shekarun da ke tsakanin wancan lokaci zuwa yanzu. Duk sa'ilin da tunanin mahaifiyarta ya ɗarsa a cikin zuciyarta, yakan fama mata wani tsohon ciwo. Ciwon da ya ƙi warkewa kuma ba ta sa ran akwai ranar da zai warke ga baki ɗaya, tunda babu magani. To amma idan har akwai wani abu da zai iya zama magani bai wuce Nuraini ba, wanda a halin yanzu wani rikitaccen al'amari ya gama rikita shi. Zaune take akan kujerar bayan tasi bayan ziyarar da ta kai wa ƙawarta kuma ƙawar mijinta Surayya, a inda aka sanar da ita labarin da ya ƙara dugunzuma tunaninta. Da a ce mahaifiyarta na raye, da tuni ta je ta nemi shawara. Nan take ta tuna da irin tashin hankalin da ta shiga a ranar da ta ga gawar mahaifiyarta, da ƙyar aka iya ɓamɓare ta daga jikin mahaifiyar tata, yayin da take ta rusa kuka mai ƙona zuciya da raunana idanu. Bayan da aka fita da gawar ƙofar gida, ana cikin yin sallah Falmata ta ƙwace daga hannun waɗanda suke riƙe da ita suna ta rarrashinta. Da gudu ta nufi ƙofar gida.
Faɗawa ta kan gawar tana kuka, sannan a sa'i guda ta soma ƙoƙarin girgiza ta, dan tana sa ran ba mutuwa mahaifiyar ta ta yi ba, kawai bacci ne mai nauyi ko kuma dogon suma ta yi. Mutane da dama sun yi tsammanin cewa a wani ranar Falmata za ta haukace, sai dai bata haukace ɗin ba, amma ta yi matuƙar ɗimaucewa. A tarihin ƙauyen Falmata ce mace ta farko da ta fara kai ziyara makabarta. A da yanzu ta ƙudurci a ranta idan har ta kasa gano bakin cikurkuɗaɗɗen zaren da a halin yanzu ya yi wa rayuwar aurenta da baibayi, to kawai haɗa kayanta za ta yi ta koma ƙauyen da zama. Ba ta da kowa kuma ba ta da komai a ce face kabarin mahaifiyarta. Babi na 10. Yau da wurin Nuraini ya koma gida 10 saura minti 10 na dare, kamar yadda agogon bangon falon ya nuna. Yau ma zaune take ta yi tagumi kamar yadda ta saba, sai dai yau abin da ke cikin zuciyarta ya bambanta da na sauran lokutan baya. Yau ma bai yi sallama ba, kallo ɗaya mata ya nufi ɗakinsa, ta kula yau baya tangaɗi, amma akwai alamun tsoro a kan fuskarsa, abin da ta saba gani. Sai ta bari ya shiga cikin ɗakinsa kamar da minti 2 kafin tafi bayansa, tana mai addu'ar Allah ya sa bai kullo ɗakin ta ciki ba. Sarar da ya ɗauka kenan a 'yan kwanakin nan. Kullum a cikin ɗakinsa shi kaɗai yake kwana, amma da zarar ya shiga sai ya kulle ƙofar. Ta sha leƙawa don ganin abin da yake yi, bata ga wani sabon abu ba, face tagumin da ta saba gani yana yi. Wani sa'ilin ya yi ta kaiwa da komowa, a wasu lokuta ta kan ga ya ƙudindina a cikin bargo, duk da cewa a wancan lokacin da yake wannan abu ba lokacin sanyi ba ne ba. To amma ta alakanta hakan da matuƙar razanar da mijin nata yake yi. A hankali ta tura ƙofar ɗakin game da yin sallama, bai amsa mata sallamar ba, amma ya ɗaga kai ya dube ta kafin ya ci gaba da ƙurawa bango ido, zaune yake a gefen gado. Ina son yi magana da kai, ban da lokaci, ba zan ɓata maka lokaci ba, ki bari sai da safe. Yanzu nake son mu yi maganar, saboda ba zan iya kai safiya a gidan nan ba. Kuma duban ta yi a karo na biyu, sai dai wannan karan sai da ya tsayar da idanuwansa a kanta. Abin da ta faɗa ne ya bashi mamaki, ko kuma yanayin furcin nata da babu karya harshe a cikinsa. Ba za ki iya kai safiya ba? Eh, ban gane abin da kike nufi ba. Na gaji da zaman da babu ƙauna a cikinsa. Na gaji da zaman da aminci ya yi ƙaranci a cikinsa. Na gaji da zama da mutumin da baya ɗaukata da muhimmanci. Na gaji. To me kike so a yi? So nake ka rubuta min takarda. Wace irin takarda? Takardar saki. Saki? Eh. To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ne Murtala Abdullahi Ɗan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya. Domin ni na sani ga wata ya fi na